الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، فيقول المؤلف رحمه الله سبحانه وتعالى: باب في الحائض تقضي الصوم ولا تقضي الصلاة. إمام الدارمي ya ce wani babi kuma za a yi bayanin mace in tana haila ba ta sallah ba ta yin azumi. To me yasa take rama azumi ba ta rama sallah? Duk ibada ne ko? Me yasa take rama azumi ba ta rama sallah? Dukkan su kuma ai kowa ya san darajar su a cikin musulunci ko? To shine sai ce قال أخبرنا محمد بن يوسف قال حدثنا سفيان عن حماد عن إبراهيم قال يتي إذا سمع الحائض والجنب السجدة يغتسل الجنب ويسجد ولا تقضي الحائض لأنها لا تصلي. Haka ne ko? Haka ne? Yace mace tana haila sai ta zauna tana shauraron Alkur'ani, sai malai karanta ayan da akwai sujada, yayi sujada, za ta yi sujada ko ba za ta yi ba? Sai ce yaghtasilul junubu wa yasjud. Yace mai jaraba shi abin shi na hannunsa ne, shine rashin bai ga dama ba ne, in ba haka ba sai tashi wanka yayi sallah. Mai haila kuma fa abin yafi ƙarfin da ba hannunta yake ba, sai injini ya ɗauke. Wala taqdil haidu li'annaha la tusalli, saboda ba ta sallah. قال أخبرنا محمد ابن يوسف قال حدثنا سفيان عن مغيرة عن إبراهيم في الحائض تسمع السجدة قال لا تقضي. Mai haila, mace mai haila tana shauraron karatun Alkur'ani, aka karanta ayan sujada, aka yi sujada, ya ce ita ba za ta yi ba. قال أخبرنا سعيد ابن عامر وجعفر بن عون عن سعيد عن أبي معشر عن إبراهيم قال ليس عليها شيء. Ba sai ta yi sujada ba, aka ce sallah ma da tafi daraja an hana ta yi, balle sujada. قال أخبرنا يعلى قال حدثنا عبيلة ابن معتب عن إبراهيم عن الأسود عن عائشة رضي الله عنها قالت, an karbo daga Nana Aisha Allah ya kara mata yadda ta ce, kunna nahidu inda Rasulillahi sallallahu alaihi wasallama fama ya'muru imra'atan minna bi raddi salat. Tace mun kasance matan manzon Allah da iyalansa da mene muna yin haila muna tare da shi, bai taba ce ma wata kirama sallah ba. An san kuma tana haila ba ta sallah, gashi ana kallo ba ta sallah, amma za ta rama azumi ba za ta rama sallah ba. Fama ya'muru imra'atan minna bi raddi salati, wannan nassi ne ko zahiri? Hada nassun aw zahirun? Eh? Eh? هذا نص أم ظاهر؟ فما يأمر امرأة منا برد الصلاة, بايا أمرتا وتا أتكم تتي ترام يتي ترام صلى، بايا أمرتا ظاهرين يكون نسي. قال أخبرنا أبو النعمان قال حدثنا حماد عن أيوب عن أبي قلابة عن معاذة أن امرأة سألت عائشة رضي الله عنها وتمشي الله كرم من أنا عائشة تتمينا أنا عائشة تتي أتقضي إحدانا صلاة أيام حيضها؟ Ɗaya mu za ta rama sallan da ba ta yi ba a lokacin da take haila? Faƙalat, sai na Aisha ta kada baki ta ce, a haruriyatun anti, Ke daga kasan Harura a kike, wata kasa, wani gari ne da kusa da Kufa, kaman mil ne ko kilo mita 3 ko kusa da Kufa. Nan ne farkon Hawarija suka fito, kasan garin 'yan tawaye kenan, wanda suka yi Sayyidina Aliyu tawaye, masu tsanani ne a cikin addini. Sai ce ke mutuniyan Harura a ce? Qad kanat ihdana tahidu ala ahdi Rasulillahi sallallahu alaihi wasallama fala tu'maru bi qada'in. Tace ɗayan mu tana haila zamanin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, ba a ce mata tara masallan da bata yi ba. قال أخبرنا أبو النعمان قال حدثنا حماد عن يزيد الرشكي عن معاذ قال أبو النعمان كأن حمادا فرق حديث أيوب فجاء بهذا. قال أخبرنا عمرو بن عون عن خالد بن عبد الله عن عطاء بن السائب عن عامر قال يتي إذا سمعت الحائض السجدة فلا تسجد، فلا تسجد. Mace mai haila tana shauran karatun Alkur'ani, daga an karanta ayar sujada aka yi sujada, ita ba za ta yi sujada ba. قال أخبرنا عمرو بن عون عن خالد بن عبد الله عن خالد الحذاء عن أبي قلابة قال يتي لا تسجد المرأة الحائض إذا سمعت السجدة. قال أخبرنا عمرو بن عون عن خالد عن الحسن بن عبيد الله عن إبراهيم أنه كان يكره للحائض أن تسجد إذا سمعت السجدة. Yace yana ya karhanta, baya yana ganin bai dace ba mace tana haila don ta ji ayan sujada ta yi sujada. قال أخبرنا يعلى عن محمد بن عون عن أبي غالب عجلان قال سألت ابن عباس رضي الله عنهما. Yace na tambayi Abdullahi dan Abbas, Allah yarda da su baki ɗaya da Abdullahi da Abbas ɗin. Anin nufasa'i wal ha'idi, na tambaye shi mace mai jinin nifasi da jinin haila, hal taqdiyani salata idza tatahharna, in suka yi tsarki suka tsarkaka za su rama sallah? Qala huwa za, ya ce ga sunan matan manzon Allah, azwajin nabi sallallahu alaihi wasallama, falau fa'alna zalika amarna nisa'ana bi zalika. Da a ce suna rama sallah in su wanda ba suka dakatar da yi lokacin haila, da mu ma sai mu umurci iyalanmu su ma su rama sallah. Ga gidan kenan, headquarter kenan ko ba headquarter kenan ba, gidan manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, duk abin da ya fito nan shine tabbas. قال أخبرنا عمرو بن عون قال أنبأنا خالد عن ليث عن عبد الرحمن بن القاسم عن أبيه قال يتي أتت امرأة إلى عائشة فقالت وتمجتازو وجنة عائشة سيتتي أقضي ما تركت من صلاتي في الحيض عند الظهر، zan rama sallan da bai ba a lokacin da nake haila na tsarkaka. Faqalat Aisha aharuriyatun anti kunna ma'a rasulillahi sallallahu alaihi wa sallama, mun kasance tare da manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama, kanat ihdana tahidu wa tathuru fala ya'muruna bil qada'i. Muna yin haila mu tsarkaka, baya ce muna murama sallah. قال أخبرنا إسحاق بن عيسى قال حدثنا شريك عن كثير أبي إسماعيل قال قلت لفاطمة يعني بنت علي، نفر فاطمة إر سيدنا علي، أتقضين الصلاة أيام حيضك؟ قالت لا. كنا رام صلى kina rama sallan da baki bai lokacin hailanki in kika sarkaka? Tace a'a. قال أخبرنا سعيد بن الربيع قال حدثنا شعبة عن يزيد الرشك قال سمعت معاذة عن عائشة رضي الله عنها سألتها امرأة أتقضي الحائض الصلاة؟ فقالت أحرورية أنت؟ قد حضن نساء رسول الله صلى الله عليه وسلم فأمرهن يجزين.
Matan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam suna sallah, suna yin haila, ba sa rama sallah. Yace wannan shine daidai, ya wadatar. Fa amarahunna yajzina. Qala Abdullahi ma'anahu annahunna la yaqdina, ay abin da ba sa rama sallah. Babu ya ce al-ha'idu tadhkuru Allah azza wa jalla wa la taqra'u al-Qur'ana. Mai haila za ta ambaci sunan Allah, amma ba za ta karanta Alkur'ani ba. In ayan Alkur'ani ta dace da addu'a ko ta waida kamar Ayatul Kursi, Falaki da Nasi da Kulwa da wannan ayoyi, za ta karanta ne da zimman addu'a da neman tsari, wannan babu laifi. Amma da ce a'udhu billahi minash shaitanir rajim ta yi tilawa ta karanta su, aka ce a'a, waɗanda suka hana mace mai haila ta karanta Alkur'ani kenan. قال أخبرنا محمد بن يوسف قال حدثنا سفيان عن مغيرة عن إبراهيم قال: الحائض والجنب يذكران الله ويسميان. Mai haila da mai jaraba za su ambaci sunan Allah kuma su ce bismillahi, yusammayani, za su ce bismillahi da zimman addu'a. قال أخبرنا محمد يوسف قال حدثنا سفيان قال بلغني عن إبراهيم وسعيد بن جبير أنهما قالا: لا يقرأ الجنب والحائض آية تامة، يقرآن الحرف. Mai janaba da mai haila ba sa karanta aya guda ta cika, karanta aya guda su cika ta, sai dai su karanta kaɗan a ciki, ba za su cika aya ba. قال أخبرنا محمد بن يزيد البزاز قال حدثنا شريك عن فراس عن عامر: الجنب والحائض لا يقرآن القرآن. قال أخبرنا أبو الوليد قال حدثنا شعبة قال حدثنا الحكم عن إبراهيم قال: كان عمر رضي الله عنه يكره أو ينهى أن يقرأ الجنب. سيدنا عمر yana hana mai janaba ya karanta Alqur'ani. قال شعبة: وجدت في الكتاب والحائض. Shu'ba ya ce na samu الجنب والحائض duka aka hana. قال أخبرنا يزيد بن هارون عن هشام الدستوائي عن حماد عن إبراهيم قال: أربعة لا يقرؤون القرآن. Mutum huɗu ko wajeje huɗu ba a karanta Alkur'ani. Inda alkhala'i, lokacin da mutum ya je ya zagaya ya kewaya, wa fil hammami, da ban ɗaki, wal junubu, da mai janaba, wal ha'idu, da mai haila, illa al ayata wa nahwaha lil junubi wal ha'idi, sai dai aya ko kasa da aya dangane da mai janaba ko mai haila. قال أخبرنا عبد الله بن سعيد قال حدثنا أبو خالد الأحمر عن حجاج عن عطاء وحماد عن إبراهيم وسعيد بن جبير قالوا: الحائض والجنب يستفتحون الآية ولا يتمون آخرها. Suka ce wai za su buɗe aya kar su cika su aya. قال أخبرنا حجاج عن حماد بن سلمة عن عاصم الأحول عن أبي العالية في الحائض قال: لا تقرأوا القرآن. قال أخبرنا عبيد الله بن موسى وأبو نعيم قال أنبأنا السائب ابن عمر عن ابن أبي مليكة عن عائشة رضي الله عنها كانت ترقي أسماء. نانا عائشة تنايم نانا أسماء رقية رضي الله عنها وهي عارك, tana cikin haila za ta yi ma Nana Asma ruqya. Ruqya kuma da ayoyin Alkur'ani ake yi. Raqiya irqa, raqa yarqi, fa'ila yaf'alu, fa'ala yaf'ilu. قال أخبرنا مسلم قال حدثنا هشام قال حدثنا قتادة قال: Aljunubu yadhkuru ismallahi ta'ala, mai janaba zai ambaci sunan Allah madaukakin sarki. قال أخبرنا سهل بن حماد قال حدثنا شعبة عن سيار عن أبي وائل قال كان يقال, ya ce ya kasance da ana fadar cewa la yaqra'u al-junubu wala al-ha'idu wala yaqra'u fil hammam wa halani la yadhkuru al-abdu fihima Allah. Mana mai janaba da mai haila ba sa karanta alqur'ani, haka kuma ba za a karanta alqur'ani a cikin banɗaki ba. Wa halani, da kuma wani lokaci guda biyu halin da mutum ke samun kanshi, la yadhkuru al-abdu fihima Allah, bawa ba zai ambaci sunan Allah ba. Inda al-khala'i, lokacin da ya kadaita yana tsuguno, wa inda al-jima'i, da lokacin da yake jima'i. Illa anna ar-rajula idza ata ahlahu bada'a fasamma Allah. Yadda mutum in zai zakke ma iyalansa sai ya fara ya ambaci sunan Allah. Ma'ana a lokacin da mutum ke jima'i wai ba zai kira sunan Allah ba, saboda me? Eh? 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 Ban ji ba? Eh, na sunan take. Ya ce me? A'a. Aka ce sun ce in mutum na saduwa da iyalinsa ba zai ambaci sunan Allah ba. Wahimta kai wahamin ke. Eh? Ba me? Ba me? Ba kaya jikinsa? Mutum yana tsirara ba zai ambaci sunan Allah ba? Zai ambata ko ba zai ambata ba in ta kama? Eh? To ina ma nan ta kama? Eh? Halin da yake ciki? A nan wata shekara kai ka ce hakkiran sallah suke yi, ka manta? Ka manta? Eh? An yi haka ko ba yi haka ba? Eh? To, idan bai yana sirara, ai ba zai hana ya ambaci sunan Allah ba. Don yana jima'i sai hana ambaci sunan Allah. Waɗansu abin da suke faɗa shine a wannan lokacin da ƙyar mutum ya kira abu ya karasa shi, ba zai iya karasawa ba. Amma zai karasa abin shi wa. قال أخبرنا يعلى قال حدثنا عبد الملك عن عطاء في المرأة الحائض تقرأ قال لا عطاء كنا إلا طرف الآية، سيدي جيب رب آية ما ذات كرنت آية دكما. قال أخبرنا عبد الله بن سعيد. Yanzu sun daina kiran sallah ne? An daina kiran sallah ne a lokacin? Ana yi? قال حدثنا أبو أسامة عن الجريري عن أبي عطاف عن أبي هريرة رضي الله عنه قال: أربع لا يحرمن على جنب، أربع لا يحرمن أو لا يحرمن على الجنب، لا يحرمن يحرمن لا يحرمن على جنب ولا حائض: سبحان الله والحمد لله ولا إله إلا الله والله أكبر. باب في الحائض تسمع السجدة فلا تسجد، فلا تسجد كو فلا تسجد، أه؟ فلا تسجد يا داي كينو.
قال أخبرنا أحمد بن حميد قال حدثنا عبد الرحيم ابن سليمان قال حدثنا الحسن ابن عبيد الله عن مسلم ابن صبيح عن ابن عباس رضي الله عنهما أنه سئل عن الحائض تسمع السجدة قال: لا تسجد لأنها صلاة. Wai saboda sujudan alkur'ani wai sallah ne, shi yasa sallah ce mace ba za ta yi ba, sallah ce mace ba za ta yi ba. قال أخبرنا أحمد بن حميد قال حدثنا حفص بن غياث عن الحسن بن عبيد الله عن إبراهيم وأبي الضحى قال: لا تسجد. Suka ce ba za ta yi sujada ba. قال أخبرنا أحمد بن حميد قال حدثنا ابن نمير عن حجاج عن حماد عن إبراهيم وسعيد بن جبير قال: ليس عليها ذاك، الصلاة أكبر من ذلك. Ba za ta yi sujada ba, sallah ta fi sujada daraja da ɗaukaka, an hana ta yi balle sujadan karatun Qur'ani. قال أخبرنا أحمد بن حميد قال حدثنا ابن المبارك عن ابن جريج عن عطاء قال: منئت خيرا من ذلك الصلاة المكتوبة. An hana ta yin abin da ya fi wannan ma daraja, sallah. قال أخبرنا أحمد بن حميد قال حدثنا غندر عن أشعث عن الحسن قال: لا تسجد. Ba za ta yi sujjada ba. قال أخبرنا أحمد قال حدثنا ابن المبارك عن يونس عن الزهري في المرأة ترى الطهر فتسمع السجدة. To mace ta yi haila sai ta tsarkaka, kafin ta yi wanka kuma sai ta ji ana karatun Alkur'ani, aka karanta ayan sujada, to ya za ta yi? Qala: la tasjudu hatta taghtasila. Aka ce ba za ta sujada ba har sai ta yi wanka. Wayannan duk abin da muke fada dangane da waɗanda suka ce ba za a yi ba kenan. An fahimta? Dama matsalan malamai sun kari juna ilimi ko wajen karatun Alkur'ani, an tattauna wayannan matsalolin ko? Matsalar inda ta faru, duk waɗansu abubuwan da ake magana na hadisai da menene asar an sahaba, aka ce ba wanda ya inganta. Wanda ya inganta kuma ba abin da ake nufi ba kenan. Sai aka dawo kan abin da ya inganta, shine Alqur'ani. Innahu laqur'anun karim fi kitabin maknun la yamassuhu illa almutahharuna. Innahu, ya ce, laqur'anun karim, alqur'ani mai girma, fi kitabin maknun la yamassuhu. Alkinaya tarji'u ila maza? Ha? الكناية ترجع إلى ماذا؟ القرآن؟ أه؟ لا، كتاب مكنون. Suka ce الضمير يرجع إلى أقرب مذكور. إنه لقرآن كريم، أنكر سونا أيا، في كتاب مكنون، أنكر سونا النبي، لا يمسه، لا يمس القرآن أو الكتاب المكنون. To wanda suka ce nan ayan ma ba tana magana kan mace mai haila ko za ta taba Alkur'ani ko ba za ta taba ba ne. Suka ce za ta yi karatun Alkur'ani, za ta ɗauki Alkur'ani, za ta yi menene da menene da menene. Sa'annan su ma suka kawo hujjojin su ko? To wata rana za a zo a karanta insha Allah. قال أخبرنا أبو زيد سعيد بن الربيع قال حدثنا شعبة عن الحكم قال: سمعت ذرا ابن وائل من محانة عن عبد الله رضي الله عنه عن النبي صلى الله عليه وسلم قال للنساء، ya ce na ji manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya faɗa ma mata: tasaddaqna, ku ba da sadaka, fa inna kunna aktharu ahli an-nar, ai ku ne kuka fi kowa yawa a cikin wuta, mata kenan ko. Faqalat imra'atun laysat min hilyatin nisa'i, sai wata mata ta tashi, ba cikin manyan mata fitattun mata ba take ba, sai ta tashi sai ta ce me? Lima au bima au fima? Lima, dan me ya manzon Allah?
Aw bima, saboda me? Aw fima, ko dan me aka yi wannan hukunci? Qala, sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce, wannan nassin da ya zo ƙarshe cike mas'alar ya tada mas'alar fa daga cewa mace ne ko namiji, saboda an ka fa inna, sai ce kala inna kunna, saboda tabbas lallai ku tukfirna la'ana wa takfurna al'ashira. Wa'annan guda biyu da aka kawo, abubuwa guda biyu, illoli guda biyu da aka kawo, to duk wanda ya wannan illa ya shiga cikin hukunci kenan. Fa inna kunna tukthirna la'anata, kuna yawaita la'anta, wa takfurna al'ashira, kuna butulce ma mazajenku. In mace ta butulce ma mijinta ta shiga cikin wannan abin, to in namiji ya butulce ma matarsa fa ya shiga cikin hukunci ko bai shiga ba? Eh? Me? Kiyasi? Ina ma nan kiyasi? Ina ma nan kiyasi? Mas'ala dole ka hutashe kanka, ka yadda cewa in mas'ala ɗaya cikin rayuwa mutum bai santa ba zai sha wahala. Ka yadda cewa akwai abin da ya fi ƙarfinka ba za ka iya shi ba, kowane ne kai. In baka fahimci haka ba to za ka sha wahala. Kana iya wannan kayi yayu, wannan ba za ka iya ba, ya fi ƙarfinka, amma baka sani ba, kana yi kaman za ka yi kaman wancan, to sai ka wahal da kanka. To haka mutum, kwakwalwanka, hankalinka, ya kamata ka yi mata iyaka, ka yi ma hankalinka iyaka, kwakwalwanka iyaka. Ba komai za ka iya fahimta ba, kuma ba komai za ka iya fahimta yanzu yanzu ba. Shekaru 30 baya akwai abubuwan da suka kwakwalwanka ba za ta iya ɗauka ba, yanzu tana iya ɗauka. Haka zuwa gaba, haka matsaloli suke. Shi yasa ba komai ne za ka iya fahimtar abin da ake nufi ba yanzu yanzu. To menene ake nema gare ka? Ka mika wuya, wa yusallimu taslima. Wa ya faɗa? Allah. Wa ya faɗa? Manzon Allah. Sai ka mika wuya. To abin da ake buƙata gare ka kenan, ba wai ka san illar da ta sa abu ya zama bin nan ba. In ka ce ba za ka yi aiki da abin da Allah ce ko manzon Allah ba sai ka san illa, to shikenan kana bauta ma illa kenan. Kana yi ne dan Allah ya ce ayi ko manzon Allah ya ce ayi, to abin da ake nema gare ka kenan. An fahimta? To saboda shi yasa wannan hadisin malamai wannan kowa rudewa yake, wannan ya faɗi abin da yake gani, wannan yake faɗi abin da yake gani. Don maganganun da ke cikin ka zo zaka fassara a zahirin wannan hadisin sai kaman kana tufka da warwara, kana faɗar wannan kuma kana faɗar wannan, kana faɗar wannan kuma kana faɗar wannan. An fahimta? Sai ce qala wa qala Abdullahi, sai ce ma min naqisi ad-din wal aql, ban taba ganin masu ƙarancin hankali da addini ba. Aghlabu lirrijali zawil amri ala amrihim minan nisa'i. Ba mu taba ganin masu ƙarancin hankali da addini kuma sun fi ƙarfin, suna rinjayen namiji, komen ƙarfin halin shi, komen ilimin shi, komen ƙarfin shi, sai mace. An fahimta? To ya za a ce naqisatu aklin wa dinin, amma kai kamilul akli wa din kuma ta rinjaye ka tafi karfinka? Eh? Yaya za a fahimci wannan? Eh? Ai me? An ina aka gani? Ina aka gani? Ai to ai wani raunin shi shine ƙarfin shi. Dan jinjiri kankani da aka haife shi ba iya yin komai, ba raunan ne ba ne, kowa na kare shi, uwarsa ba ta son ko kuda ya hau kansa, ba ƙarfi ba kenan. Mace rauninta shine ƙarfi a wajenta, in ta ce za ta bar wannan raunin ta yi da ƙarfi kuma ba zai mata kyau ba. Duk shakkiyanci ga kai Imrul Kais ba, da fajirci da shakkiyanci da menene da menene da menene, shine ya zo ya ce wa ma zarafat aynaki illa litadribi bisahamaiki fi a'shari qalbin muqattali. Ba komai yasa kike zubar da kwalla ɗin nan ba, sai dai dan ki ratsa cikin ƙirji na ki je ki kwankwashi zuciyata.
Ki fi ƙarfi na ki samu abin da yake so. Saboda me? Takobi ta ɗauka, bindiga ta ɗauka, mece ne ta ɗauka? Kwalla guda biyu aka ce wannan shine makamin mace wanda yafi ƙarfi. Shine makami a wajen mace wanda yafi ƙarfi. Duk wanda ya san rayuwa shekaru 60 baya ya san da haka. Amma yanzu al'amura sun dan caccanza fa. Eh, duk mace ce bara ya zo ya tarar da ni, ai sai na yi, sai an yi masifa, sai a ta fita hayyacin mace ta koma cikin wani abu daban, ba zai mata kyau ba. Bara ya zo kina zubar da kwalla, tarbe shi sannu da zuwa, ki kai mishi abinci kina kwalla, mai lafiya ki ce ba komai. Wallahi in zuciyarsa bata karye ba, ba shi da imani, ba shi da tausayi. Ce ba komai, in ya gama zubar da kwalla biyu a dawo lafiya. Wallahi in yana da sauran imanin ya je ba zai iya yin komai ba, sai ya san me yake faruwa ne. Eh? Duk mai imani, duk namiji kuma, duk namiji mai mutunci ya san da wannan. Ko uwarsa, ko matarsa, ko ƴarsa da zubar da kwalla hawaye guda biyu, wallahi sai ya nemi menene, sai an aiwatar da abin da aka sai an yi mata abin da take so, matukan ba sabo ba ne. Ba zai iya ba, zuciyarsa ba zai samu kwanciyar hankali ba da nutsuwa. Ya shigo gida ta tarbe shi sannu da zuwa, tana zubar da kwalla, ya je ta karɓa ta aje ta kawo abinci tana zubar da kwalla, lafiya mai babu komai, babu komai, me ya kawo komai? Ka gama da abin za ka fita, ta zo ta sallame ka, ta raka ka, kuma tana zubar da kwalla. Kowane ne sai ya matsa shi ya san menene ba a yi mata ba, wallahi sai ya yi. An fahimta? To shine da aka ce ba mu taɓa ganin masu ƙarancin addini da hankali waɗanda suke fin mai ƙarancin hankali fi ƙarfin mai cikakken hankali. To me kenan kuma? Ina ma na wannan maganar? Ya aka yi haka? To kuma naqisatu dinin, naqisatu dinin, ina ma na naqisatu dinin? Masu me? Tauyayyen me? To menene addini? Mecece ibada? If'al la taf'al, i na yi, bari na bari. Mace mai haila, mace mai wacce take cikin tsarki aka ce ta yi sallah. In ba ta yi sallah ba me za ta samu? Azaba. Mace mai haila kuma aka ce kakki sallah, in ta tashi ta yi sallah kuma me za ta samu? To sai ta ce a an ce kar na yi sallah, addini shari'a ta ce kar na yi sallah, sai ta ki yin sallah. Ta yi ibada ko ba ta yi ibada ba? An fahimta? Qala rajulun ma nuqsanu aqliha, sai wani ce to menene tawayan hankalinta? Qala ju'ilat shahadatu imra'atayn bi shahadati rajulin, ai an ce wa in lam yakuna rajulayn fa rajulun wa imra'atan mimman tardawna min ash-shuhada'i ko. Qala su'ila ma nuqsanu diniha, shaka ce to meye kuma nuqsanun dininta? Qala tamkuthu kaza wa kaza min yawmin wa laylatin la tusalli lillahi salatan. A lokacin ta tashi ta yi sallah, lada za ta samu? Me za ta samu? Zunubi. Babu almar'atul ha'idu tusalli fi thawbiha idza tahurat. Babin da ya zo nan mace tana haila, akwai rigar da take sa lokacin da take haila, in ta tsarkaka ta gama ta yi wanka, rigar tufar da ta yi amfani da ita lokacin da take haila din bata ga wani abu ya same ta ba, jini ko mai, sai ta yi sallah a cikin abinta, ta yi gumi a ciki, ta yi menene a ciki, duk ba ya hana ta yi sallah, dan gumi ba jini ba najasa ba. قال أخبرنا محمد بن يوسف قال حدثنا الأوزاعي عن عبد الرحمن بن القاسم عن أبيه عن عائشة وأنها قالت، أنا عائشة الله كرمت داتتي، إذا طهرت المرأة من الحيض طهرت، إذا طهرت المرأة من الحيض فلتتتبع ثوبها الذي يلي جلدها.
Sai ta duba rigar tufanta da ke jikinta, akwai tufan da ke jikinta kamar shimi kenan, akwai tufan da ke sama da shi, to wanda ke manne da jikinta din sai ta duba ta gani. Faltaghsil ma asabahu min al-adha, in wani abu ya sami cikin jinin hailan ya taba sai ta wanke wajen. Thumma tusalli fihi, sannan ta yi sallah a cikin tufarta. Qala akhbarana Muhammad bin Yusuf qala haddathana ibn Uyayna an ibn Abi Najih an Ata'in an Aisha radhiyallahu anha qalat kana yakunu li ihdana ad-dir'u fihi tahidu. Yace mun kasance lokacin da suna haila, mace za ta yi haila akwai addir'u da mijwal, idza masbakarat baina dir'in wa mijwali, wa in ta fito ta cikin gari da tufan da ke sake sawa a jiki da wanda take dorawa a kai, rigar da take sawa in tana haila. Fihi tahidu wa fihi tujnibu thumma tara fihi alqatrata min dami haidatiha. Mace tana da rigar da take sawa tana haila, sai ta gama haila sai ta ga wani ɗigo na jini a cikin wannan rigar, akan wannan rigar. Fataqsa'ahu biriqiha, sai ta kankare shi, in ya bushe ta kankare, ta kankare, in danye ne bushe ba ta share, ta goge, ta kawo kara ko dutse ta goge. قال أخبرنا سهل بن حماد قال حدثنا أبو بكر الهذلي عن الحسن عن أمه عن أم سلمة إن إحداكن تسبقها القطرة من الدم. Ɗayanku takan samu ɗigon jini na haila a cikin rigarta. Fa iza asabat ihdakunna zalika faltaqsa'hu biriqiha. In ta ga haka ta kankare, ya bushe, ta kankare, ta kankare, ta tufa yawunta ta goge. قال أخبرنا أبو النعمان قال حدثنا ثابت بن يزيد قال حدثنا عاصم عن معاذة العدوية عن عائشة رضي الله عنها قالت إذا غسلت المرأة الدم فلم يذهب فلتغيره بصفرة ورس أو زعفران. Jini ya taba, jinin haila ya taba tifar, ta wanke, ta wanke, duk ya tafi, amma wannan kalan na da ƙarfi ya ki tafiya, sai ta kawo zafaran ko waras sai ta zuba wajen, shikenan sai kalan jinin ya tafi. قال أخبرنا سعيد بن الربيع قال حدثنا شعبة عن يزيد الرشك قال سمعت معاذة العدوية عن عائشة رضي الله عنها قالت قالت لها امرأة وتمت تفدى ما عائشة تتي الدم يكون في الثوب فأغسله فلا يذهب. Jini yana taba tufata, na wanke, na wanke, sai yake tafiya. Ma'ana ruwa yana tsarkake abu, in an sa ruwa aka wanke jinin ya tafi, to wata kalan tana da ƙarfi ba za ta tafi ba, to ya za ta yi? Fa aqta'uhu, sai na yanke wajen. Qalat alma'u tahurun, tace ai ruwa mai tsarkakewa waje. قال أخبرنا أبو الوليد الطيالسي قال حدثنا يحيى بن سعيد القطان قال حدثني جابر بن صبح قال سمعت خلاس بن عمرو قال سمعت عائشة رضي الله عنها تقول كان رسول الله صلى الله عليه وسلم أبو القاسم، تتي منزون الله أبو القاسم أبن قاسم صلى الله عليه وسلم يا كسنتي يكون معي في الشعار الواحد وأنا حائض طامس، yakan kasance tare da ni a cikin bargo ɗaya ko tufa ɗaya ko zani ɗaya ko mayafi ɗaya, ina cikin haila. In asabahu minni shay'un ghasala ma asabahu, in wani abu ya taba tufar manzon Allah jinin daga jinin haila, sai ya wanke inda ya taba jinin kawai ya fita ya je sallah a cikin rigarsa. Lam ya'duhu ila ghairihi, baya tsallaka inda jinin ya taba sai ya wanke wajen. Wa salla fihi thumma ya'udu, ya je ya salla a cikin tufar sa'an nan ya sake dawowa. Wa in asabahu minni shay'un fa'ala mithla zalik ghasala makanahu lam ya'duhu ila ghairihi wa salla fihi. Ya sake dawowa kuma jinin ya taba shi kuma sai ya wanke inda jinin ya taba, sannan sai ya je ya salla. Sallan manzo Allah kuma ta fita ka ko. قال أخبرنا يزيد بن هارون عن هشام الدستوائي عن حماد عن إبراهيم فيما تلبس المرأة من الثياب وهي حائض, dangane da tufan da mace ke sakawa lokacin da take haila. In asabahu damun gasalatu, in jinin haila ya taba sai ta wanke inda jinin ya taba. Wa illa falaysa alaiha ghasluhu, in jini bai taba ba ba wajibi ba ne don ta yi haila a ciki ta wanke tufar. Wa in arikat fihi, ko da ta yi gumi har tufar ta jiki, fa innahu yujzi'uha an tandahahu, in ta ya wadata in ta ga dama ta yayyafa ruwa, amma ta yayyafa ruwa ba gumi ba najasa ba. قال أخبرنا عبيد الله بن موسى عن عثمان عن مجاهد قال المرأة الحائض تصلي في ثيابها التي تحيد فيها إلا أن يصيب شيئا منها دم فتغسل موضع الدم. Sai dai in jinin haila ya taba rigar ko tufan ko zani ko mayafin, sai ta kama inda jinin ya taba sai ta wanke shi kenan, sauran rigar ba abin da ya same su. قال أخبرنا عمرو بن ابن عون قال حدثنا سفيان بن عيينة عن هشام بن عروة عن فاطمة بنت المنذر عن أسماء بنت أبي بكر رضي الله عنها قالت: سألت رسول الله صلى الله عليه وسلم عن دم الحيض يصيب الثوب. Tace na tambayi manzo Allah dangane da jinin haila da zai taba tufa. Qala huttihi thumma rushihi bil ma'i, ce in ya bushe ki kankare shi sannan ki fesa mishi ruwa ko ki yayyafa ruwa. قال حدثنا معاذ بن هانئ عن إبراهيم ابن طهمان عن مغيرة عن إبراهيم قال: الحائض لا تغسل ثوبها إذا لم يكن فيه دم. Mace don ta yi haila ba lalle ne sai ta wanke tufarta da take sakawa tana kai kawo don ta yi gumi a ciki, sai dai injini ya taba. قال أخبرنا محمد بن عبد الله الرقاشي قال حدثنا يزيد هو ابن زريع قال حدثنا محمد هو ابن إسحاق قال حدثتني فاطمة بنت المنذر عن أسماء بنت أبي بكر رضي الله عنها قالت تشي: سمعت امرأة تسأل رسول الله صلى الله عليه وسلم عن ثوبها إذا طهرت من محيضها. Naji wata mace tana tambayar manzo Allah, ya manzo Allah, dangane da rigata ko tufata da na sa nan na yi jinin haila na gama, ya za a yi? Kaifa tasna'u bihi, ya zan yi da shi? Qala in ra'aiti fihi daman fa hukkihi, ya ce in kin ga jini a ciki ya bushe ki kankare shi. Thumma aqrusihi bima'in, sannan ki kawo ruwa ki yayyafa. Thumma ndahi fi sa'irihi fa salli fihi, in ki ga dama ki yayyafa ruwa gefen shi ki sallah a cikin kayanki. قال أخبرنا أبو عبيد القاسم بن سلام قال حدثنا عبد الرحمن بن مهدي عن سفيان عن ثابت الحداد عن عدي بن دينار مولى أم قيس بنت محصن عن أم قيس رضي الله عنها قالت: سألت النبي صلى الله عليه وسلم عن دم الحيض يكون في الثوب، قال: اغسليه بماء وسدر وهكيه بضلع. Yace na tambayi manzon Allah sallallahu alaihi wasallama tufar da jinin haila, ya ce ki wanke da ruwa da magariya, ki kankare, ki wanke shi, ki tsaftace shi. قال أخبرنا سعيد بن الربيع عن علي بن مبارك قال: سمعت كريمة قالت: سمعت عائشة رضي الله عنها وسألتها وسألتها امرأة وسألتها سيرة بيت نتي امرأة متشي يصيب ثوبها من دم حيضتها، قالت: لتغسله بالماء. Tace mace ce ta yi jinin haila ta gama, sai jini ya taba rigar da ke jikinta ko zani, ya ce ta wanke inda ya taba din, sai ta yi sallah cikin kayanta. Qalat fa inna naghsiluhu fa yabqa atharuhu, tace muna wankewa mu wanke mu gama, amma sai ga alama alama a wajen. Qalat innamal ma'u tahurun, ai ruwa shike tsarkakewa. قال أخبرنا جعفر بن عون قال حدثنا ابن جريج عن عطاء قال: كانت عائشة ترى الشيء من المحيض في ثوبها فتحته بالحجر أو بالعود أو بالقرن ثم ترشه. Waina na Aisha tana ganin jinin haila ya taba tufarta, sai ta kankare, da ta ɗauki dutse ta kankare shi, ta goggoge shi ko kara, au bil qarni, qarni kaman ka wani abu, Thumma tarushuhu, sannan ta yayyafa ruwa. Wayannan duk da ake fada fa gidan manzon Allah kenan, matan manzon Allah, tsakanin matan manzon Allah kenan. Su abinda suke bi shine shari'a. Abinda shari'a ta kyamata shi su kyamace shi, abinda shari'a ba ta kyamace shi ba sai su bar shi haka ne. Mace mai haila kenan, kaga tana tare da mijinta, wai jinin haila in ya taba nan, in kai ce ai zanin duka ma sai an yi abin nan. Babun fi araqil junubi wal haidi, babin da yazo yana magana kan in mace tana haila ko mutum yana da cikin janaba ya fita yace zai je unguwa ya dawo, ko tana cikin haila sai jikinta ta yi gumi ya jike tufar, ya taba tufar, ya za a yi? Tufar ta zama najasa? قال أخبرنا أبو نعيم عن عبد الوهاب الثقفي عن عبد الله بن عثمان بن خثيم قال سألت سعيد بن جبير عن الجنب يعرق في الثوب ثم يمسحه به قال لا بأس به. Mutum yana cikin janaba ya yi gumi ya ji kasu, ya ce ai ba najasa bane, babu laifi. قال حدثنا حجاج بن منهال قال حدثنا حماد بن سلمة عن عبد الله بن عثمان بن خثيم عن سعيد بن جبير أنه كان لا يرى بعرق الجنب في الثوب بأسا. Ai ba duk mutum ya yi janaba ya sa rigar shi da rana ya fice je ya dawo rigar ya kwashi gumi, ai ba komai, sai ya sallah cikin kayansa. قال أخبرنا حجاج قال حدثنا حماد عن عطاء بن السائب عن الشعبي أنه كان لا يرى به بأسا. قال أخبرنا حجاج قال حدثنا حماد عن حميد عن الحسن قال ما كل أصحاب النبي صلى الله عليه وسلم كانوا يجدون ثوبين. Ba duk sahabbai suke da riguna guda biyu ba, wani rigarsa kwaya ɗaya ce, ciki zai yi gumi, ciki za ta yi. Wa qala idza tasalta alasta talbasuhu fa zaka bi zak. In kai wanka ba kana saka ɗauki rigar ka saka ba, ai shikenan ba komai, tunda kai wankan janaba, abin janaba ta tabar jikinka ai. قال أخبرنا عمرو بن عون قال حدثنا سفيان بن عيينة عن يحيى بن سعيد عن القاسم بن محمد أن عائشة رضي الله عنها سئلت عن الرجل يصيب المرأة ثم يلبس الثوب فيعرق فيه فلم تر به بأسا. Mutum yana cikin jaraba ya sa rigarsa, rigar ta ɗauko gumi a jikin shi, babu komai, gumin ba najasa ba. قال أخبرنا عمرو بن عون قال حدثنا يحيى بن سليم أو سليم عن ابن جريج عن عطاء قال لا باس أن يعرك الجنب والحائض في الثوب يصلي فيه. Babu laifi mai haila ko mai janaba su yi gumi a cikin tufa su ya ɗauko gumi don sun yi sallah a cikin, babu komai. قال أخبرنا عمرو بن عون قال أنبأنا أبو الأحوص عن أبي حمزة عن إبراهيم في الجنب يعرق في ثوبه قال لا يضره ولا ينضحه بالماء. Babu komai, ba ma sai ya faruwa ba. قال أخبرنا يزيد بن هارون عن هشام عن حماد عن إبراهيم في الحائض إذا عرقت في ثيابها فإنه يجزئها أن تنضحه بالماء. Mace mai haila ta yi gumi a cikin tufarta, aka ce sai ta yayyafa ruwa, in ba ta yayyafa ma babu komai. قال أخبرنا عبد الله بن مسلمة قال حدثنا مالك عن نافع عن ابن عمر كان يعرق في الثوب وهو جنب ثم يصلي فيه. سيدنا عمر ya kasance yana sa rigarsa yana cikin janaba, yayi gumi a cikin rigar, kuma yazo ya sallah a cikin rigarsa in yayi wankan janaba. قال أخبرنا يحيى بن يحيى قال حدثنا هشيم عن هشام هو ابن حسان عن عكرمة عن ابن عباس رضي الله عنهما أنه لم يكن يرى بأسا بعرق الحائض والجنب. An gama da waɗannan ku.
Ko za a ja hankali game da mata da suke zuwa kamar kai ziyara wani gida. Sai sun ɗaukar tufafin ita wannan matar gida kamar hijabi suna sakawa a jikinsu ko dan suna kusa kai kawo a cikin gida. Wani lokacin namiji yakan zo bai san ba matarsa bace ba, sai kai misali hannunsa ga jikinta, ana samun wannan matsalar mata. Jan hankali.
Babu ko babu mubasharatil ha'id. To wai babu da ya zo yana bayani mace tana haila mijinta zai rungume ta, zai gogayya da ita, zai rungume ta tana haila. قال أخبرنا خالد ابن مخلد قال حدثنا مالك بن أنس عن زيد بن أسلم قال سأل رجل رسول الله صلى الله عليه وسلم فقال ya ce wani ya tambayi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam sai ya ce ma yahillu li min imra'ati wa hiya ha'idun, ya manzon Allah in matata tana haila me ya halatta gare ni dangane da ita, me zan iya yi da ita? Qala litashudda alaiha izaraha thumma sha'anaka bi a'laha. Yace sai ta ɗauki zaninta kukwar jallinta ta daura daga cibinta zuwa ba sai ya kai gwiwa ba ma rabin cinyanta. To sannan summa sha'anaka bi a'laha, sannan ka rungumi jikinta tun daga kan cibinta har zuwa ko ina har sama, daga inda aka daure kuma har zuwa kasa za ka yi runguma shi, wannan babu komai. قال أخبرنا خالد قال ثم شأنك, bai ce ga abin da za a in dai runguma za ka yi yadda za ka ji daɗi haka za ka yi ma jikinta. قال أخبرنا خالد قال حدثنا مالك عن نافع قال أرسل عبد الله بن عبد الله بن عمر إلى عائشة, عبد الله بن عبد الله بن عمر جيك سيدنا عمر كنا يا أيكا زوانا عائشة رضي الله عنها يسألها هل يباشر الرجل امرأته وهي حائض. Aje a tambayina na Aisha cewa mutum zai iya runguman matarsa tana cikin haila. Qalat, sai ta ce litashudda izaraha ala asfaliha thumma yubashiruha. Sai ta ɗauki zaninta ta ɗaura daidan inda al'aurarta take. To sa'an nan sai ya rungume ta yayi mu'amala da ita yadda yake so ban da jima'i. Qalat fa qalat litashudda izaraha ala asfaliha thumma yubashiruha. قال حدثنا محمد بن عيسى قال حدثنا ابن أبي زائدة عن العلاء ابن المسيب عن حماد عن إبراهيم قال الحائض يأتيها زوجها في مراقها. وي ميحيلة يأتيها زوجها في مراقها وبين أفخاذها فإذا دفق غسلت ما أصابها واغتسل هو. Wai mace mai haila mijinta zai iya wasa da daga cikin maranta da cinyanta da menene da menene duka ban da dai cikin matutanta. In ya zuba mata maniyi sai ta je ta wanke shi sai je yi wanka, amma ita ba za ta yi mai za ta yi. قال أخبرنا محمد بن عيسى قال حدثنا عبيد الله بن عمرو قال سألت عبد الكريم عن الحائض فقال قال إبراهيم لقد علمت أم عمران. Yace na tambaye shi, ya ce ai Ummu Imrana matarsa kenan ta san anni at'anu fi ilyatiha ya'ani wa hiya ha'idun. Yace ai matata ta san shi yake faɗa fa. Yace shi yana saduwa da yana shiga tsakanin cinyarta yana tana cikin haila. قال أخبرنا محمد بن يوسف قال حدثنا مالك ابن مغول قال سأل رجل عطاء عن الحائض. Wani ya tambayi sayyidina Ata dangane da mace mai haila. Falam yara bima duna dami ba'asan. Shi Ata yana ganin matukan ba shiga kai saduwa da ita ba babu laifi don kai wasa da jikinta, ya ce duk babu komai. قال أخبرنا محمد بن يوسف قال حدثنا سفيان عن منصور عن إبراهيم عن الأسود عن عائشة رضي الله عنها قالت كنت إذا حضت أمرني النبي صلى الله عليه وسلم فأتزر وكان يباشرني. Yace in ta yi haila shi manzo Allah ce to ki daura zaninki, shin ta zaura to sai rungumi sauran jikinta duka.
قال أخبرنا محمد بن يوسف قال حدثنا الأوزاعي قال حدثني ميمون ابن مهران قال سئلت عائشة ما يحل للرجل من امرأته وهي حائض. أنت بين أنا عائشة ميكي حالتا ga namiji dangane da matarsa lokacin da take haila. Qalat ma fawqa al-izar. Ma ma'ana ma fawqa al-izar? Eh? Ma fawqa al-izar. Wai me kenan? Wace sama? Ma fawqa al-izar. Ha? Ma fawqa al-izar. In ta daura zanin abin daga cibiya zuwa sama ma fawqa al-izar ne. In ta daura zanin ta suhuce al'aurata kan zanin duk ma fawqa al-izar ne. Ma'ana zai rungumi zanin kenan ba fatan jikinta ba a wajen. Wani ma ya ce a'a komai har zai iya goga komai ko ina amma kada ya shiga cikin abin nan ɗinta. قال أخبرنا يزيد بن هارون قال حدثنا عيينة ابن عبد الرحمن ابن جوشن ابن جوشن عن مروان الأصفر عن مسروق قال قلت لعائشة رضي الله عنها ما يحل للرجل من امرأته إذا كانت حائضا؟ قالت كل شيء، قالت كل شيء غير الجماع، كل شيء غير الجماع، غير الجماع. وين كده؟ إيه؟ وجوا؟ قال قلت فما يحرم عليه منها إذا كان محرمين. Yace to in ta sun kasance cikin aikin hajji ko umra fa suna cikin ihrami. Kala kullu shay'in ghayra kalamiha, komai bai halatta ba sai dai magana. To babin na da tsawo ko? Ai lokaci ya cika ko? اللهم اهدنا فيمن هديت وعافنا فيمن عافيت وتولنا فيمن توليت وبارك لنا فيما أعطيت وقنا واصرف عنا شر ما قضيت فإنك تقضي ولا يقضى عليك إنه لا يذل من واليت ولا يعز من عاديت تباركت ربنا وتعاليت. وصل اللهم على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه وسلم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين والسلام عليكم.